الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna gode ma Allah subhanahu wata'ala da ya ba mu ikon kawo wannan lokaci a wannan yammaci ta Juma'a 29 ga watan goma, hijiran manzon Allah ne Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga garin Makka zuwa Madina na shekara 1447, wanda in ya tabbata yau muna 17 ga watan huɗu miladiya ta aiwa Annabi Isa dan Maryam alaihi assalam na shekara 2026. Kamar yadda muka saba karanta wannan littafi mai albarka, littafin Riyadus Salihin na babban malami Imam Nawawi, a wannan masallaci mai albarka wanda aka fi sani da Masjid Adam, wanda ke ƙarƙashin kulawan Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, wannan babban birni ta Lafiya, helkwatan jihar Nasarawa. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala shi gafartawa malam Imam Nawawi da shi da iyayensa da malamansa baki ɗaya. A satin da ya gabata mun shiga babi na 282, babin da malam ya yake karantar da muhani da aka yi azabtar da bawa ko dabba ko mace ko ɗa ba tare da wani sababin da shari'a ya yarda da shi ba, ko kuma ƙarawa akan gwargwadon tarbiyyar da wanda ya azabtar da shi ɗin ya dace. Wanda mun tsaya a ƙarshen hadisi na shida, insha Allah za mu tashi hadisi na bakwai, wanda shi ne hadisi na 1606. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala shi ba mu ikon faɗin abin da ya dace da karantarwar manzon Allah ne Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan muna roƙo Allah subhanahu wata'ala shi kare mu da dukkan faɗin abin da ya saba karantarwar manzon Allah ne Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Malai ya ce wa an Hisham bin Hakim bin Hizam radiyallahu anhuma annahu marra bi Sham ala unasin min anbatin wa qad uqimu bi shams wa subba ala ru'usihim az-zayt, فقال: ما هذا? قيل: يعذبون في الخراج. وفي رواية: حبسوا في الجزية. فقال هشام: أشهد لسمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن الله يعذب الذين يعذبون الناس في الدنيا. فدخل على الأمير فحدثه فأمر بهم فخلوا. رواه مسلم. An karɓo wannan hadisi daga gurin Hisham bin Hakim bin Hizam, Allah shi ƙara musu yadda da shi da mahaifinsa. Annahu marra bi Sham, ya wuce a cikin garin Sham, ala unasin min al-ambad, ya wuce wasu mutane daga mutanen da suke aiki irin na lambu, wanda su mafiya yawa a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wayanda suke irin wannan aiki din ana samun ajamawa ne, wanda ba larabawa ba. Suna zuwa jikin wani kogi sai su yi kayan marmari irin kamar kayan da muka saba na lambu, suna ɗiban ruwa daga wannan kogin suna ba mu innan abin da suka shuka ɗin. To sai shi Sham ɗin ya wuce wa'innan mutane a garin Sham. Wa qalu fi shams.
An tsaye da su a tsananin zafin rana. Wa subba ala ru'usihim zait, sannan ana zuba musu akan su mai. Ba an tsaye da su a cikin rana, ana kuma zuba musu mai, ana azabtar da su kenan. Faƙala ma haza, sai ce to me ya faru ina ake musu haka? Ƙila sai aka ce masa yu'azzibuna fil kharaj, ana azabtar da su ne domin sun ƙi su ba da haraji. A wani riwaya hubbisu fil jizya, an tsare su ne saboda sun ƙi su ba da jizya. Duk dai ma'ana ɗaya, da haraji da jizya duk kusan ma'anansu ɗaya. Faƙala Hisham, sai shi wannan mutumin Hisham bin Hakim bin Hizamin sai ya ce ashhadu la sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam ya qul, lalle ni na tabbatar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah yu'adhabu alladhina yu'adhabuna an-nasa fid dunya. Allah zai azabtar da mutanen da suke azabtar da mutane a duniya. Ba buƙatar mai imani ya ringa azabtar da mutane a same shi mai mummunan sha'ani, ba a buƙata a samu haka. Sai yasa Allah subhanahu wata'ala ya bi annabi mu annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce wa innaka la'ala khulqin azim. Kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lalle kana da halayya masu kyau, kana da ɗabi'u masu kyau. Duk wani hali mai kyau, duk wani ɗabi'a mai kyau, duk wani mu'amala mai kyau, in ka zo kaga yadda manzo Allah yake mu'amalar mutane, da aka ce lalle manzon Allah halittarsa na musamman ne sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah shi idan ka masa mummuna, an mutum ya masa mummuna, shi manzon Allah yana sakamta da mai kyau ne. Allah subhanahu wataala ya biye shi a gurare da yawa. Allah ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo daga cikin ku, shi mutum ne ba mala'ika ba. A cikin mutanen kuma ya bi kowa. Duk abin da zai wahalar da ku to manzon Allah bai son sa. Sannan manzon Allah na tsananin tausayi wa mutane, na tsananin tausayin mutane, musamman ma masu imani. Haka ake buƙata a matsayinmu na musulmai a ga cewa mu'amalanmu muna koyi da manzon Allah. Ba da mu irin nan kai ko irin na sai na Bakar ba da mu ba, ko irin na sai na Bakar ba za mu ba. Amma dai malamai sun ce mai tashabbahu in lam takunu misluhum inna tashabbuha bil kiram falahu. Kai ga mace ce da mutanen kirki, ko baka zama kaman su ba 100%, kamancece ne da mutanen kirki na sa mutum ya zama mutumin kirki. Duba maka sayyidina Abubakar, ba fa manzon Allah ba, a sayyidina Abubakar kawai. A ranar da sayyidina Abubakar ya musulunta, dukiyarsa gaba ɗaya manzon Allah ya tattaro, ai sayyidina Abubakar ya tattaro ya kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya tambaye shi wannan fa, ya ce na bayar ne a aikin ayi aiki, na bayar ne don Allah a aikin addini. Manzon Allah ya tambaye shi ka bar ma iyalanka me? Yace na bar musu Allah da son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba mu duba mu ga kalubalen da yake gaban mu a yau. Masu kuɗi ne ba mu da shi, muna da shi. Masu wadata ne ba mu da shi, muna da shi. Amma da ka ga abubuwa na addini da yawa ba mu da shi, musamman a ƙasarmu Najeriya. Sai yan gurare kaɗan ka je ka gari a ce baka kowane masallaci na juma'a an ba na amsa salawati ba, a ce akwai wajen wankan gawa, akwai ofis na ajiye likabani, akwai hall na mitin na tattauna matsalan addini. Waye a anguwa wanda iyayen suka gagara masa biyan kuɗin makaranta?
Nan kwamiti ɗin masallacin da zuwa zauna su tattauna yaya za a yi, wane babansa ya rasu ya gagara biyan kuɗin makaranta. To su kwamiti ɗin masallacin su ne za su zo, in ba su da shi, su tallata wa masu kuɗi a ɗauki ɗawainiyan wanda iyayen suka gagara biya musu kuɗin makaranta. A Najeriya muna da shi? Sai gurare ɗaiɗaiku, sai gurare ɗaiɗaiku. Akwai challenges da yawa a kanmu wallahi, akwai ƙalubale da yawa. Eh, akwai ƙalubale da yawa. Wajen shekarar ne wani masallaci daga cikin masallatai na Juma'a ba, an yi rasuwa ne ba, sai aka zo neman makara, masallacin ma ba makara. Kasan lalacewa musulmi ya kai lalacewa, a ce masallaci ba makara, makara ba. To amma menene kawo haka? Ake kin taimakon addini ne? Me ya kawo haka? Ko kun gano me ya kawo ake kin taimakon addini ne a arewacinmu na Najeriya ko a Najeriya? A ka ɗauka ma arewacinmu ko na Najeriya? Ko akwai wanda ya gano? Na? A'a, ba rashin fahimta addini ba ne, an fahimta daras. Na? A'a, duk ba shi ba ne. Na? Duk ba shi ba ne. Idan ka ga ana wa'azi, wa'azi baya karbuwa, menene? Mai wa'azin baya aiki da wa'azin. Malamai nawa ne sire idanunka ka ga an zo ana neman taimako, malamai nawa ne suke iya cirewa su sa? To kai malami da ka gwada kwaɗayin a taimaki addini, kai baka sa ba, shi wanda ba malami ba ne wawa ne ya san ba mai tsoron Allah ba. Wannan shi ne maganan gaskiya. In ka ga wa'azi baya tasiri ma al'umma, to malaman akwai damuwa tare da su. Akwai damuwa tare da su. Ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in manzon Allah ya ce a taimaka, sai manzon Allah bai da shi. Da yawa cin hadisai da ka ga haka, da yawa cin hadisai da ga haka. In ka ga manzon Allah ya fito na cewa ayi, to manzon Allah bai da shi. Ko ka manta bakin da manzon Allah ya yi? Manzon Allah ce a je a duba cikin ma gidajen, a tambaye matayensu akwai abinci, ka ce ya Rasulullah ba komai sai ruwa. Tukuna manzon Allah zai tallata masa bai waye zai ɗauki ɗawainiyan bakin manzon Allah. Sannan wani sahabin ya ɗauki ɗawainiyar. Inda yanzu yadda aka zo ana nema, a ce ana neman taimakon miliyan 2 ko miliyan 1, in a zamanin manzan Allah ne, manzan Allah na da miliyan 2 ba zai zo ya tallata ba, kawai zai cire miliyan 2 ne abin shi. Mu yau haka ne, yau haka muke, musamman malamai, musamman malamai. Malami da aka ga yana da motoci da yawa, ba ɗaya ba biyu ba uku ba, amma da a zo ana neman taimakon naira 100,000, amma zai tallata gaba ɗaya, shi ba zai sa ba. Amma idan mai sai da albasa ko mai sai da attaru ko mai sai da riƙe ya ƙi ya sa, duk ayoyin da yake da alaƙa da munafukai sai ya jawo masa. To shi kuma ba shi banda shi da taimakon addini, banda malam, banda malam a taimakon addini, banda shugabanni a taimakon addini, na talakawa ne. To abin da ya sa kuke gani kenan, ko an tallata taimakon addini, mafi yawa da ga kowa yana ɓoye nashi. Eh, kowa yana ɓoye nashi. In ka gana wa'azi, wa'azi bai tasiri, to masu wa'azin su duba kansu. Allah, masu wa'azin su duba kansu. In ka gana wa'azi, wa'azi bai tasiri, to masu wa'azin su duba kansu. Maza Allah bai ce aksha ma aksha li ummati, yana ga cin abin da nake jin tsoro ma al'umma na, kibarul batni wa da'aful yaqin. Kaga mutum da babban ciki da mai ƙarancin yaqini. Manzo Allah ya ce yana tsoro ma al'umma sa, don duk mutumin da jin daɗi ya masa yawa, to aikin addini ko in ba wani kwalla ba zai masa karanci. Kuma wannan kalubalen muna nan da yawa ne. Arewacin muna je ka ƙauyoyi ka gani, ƙauyuka ka gani. Da ga masallatai mu na Juma'a ko ina akwai bawul, amma wallahi wani ƙauyen da kaga ƙauye ne guda ba bawul, ƙauye ne guda ba bawul.
Masallaci ne da aka ga tun daga farkon ginin garin masallacin har ƙarshen ginin tiles aka sa masa, amma ga wani ƙauye ba su da masallaci. Kuma duk ba mu tunanin wannan, wai yaya addinin Musulunci da je wajen da bai je ba? Balantana mu dawo mu fara tunanin kuma matasa nawa ne muke da su wanda masu fahimta, mu ce wani muna son ka je ka karanta mana mechanical engineering, wani muna son ka je karanta mana nuclear physics, wani muna son ka je karanta mana abin da ke da alaka da magani, wani muna son ka je karanta mana abin da yake da alaka da lauya. Duk ba mu da wannan tunanin a yau. Mu duba mu ga manzon Allah fa, Zaid bin Sabit, manzon Allah ce ni ba dan yadda da Yahudawa ba, in aka rubuto mun wasiƙa su da su rubuta, su da su karanta mun, sannan kuma dan rubuta su da su rubuta mun. Manzo Allah saboda bayi da wakili a lokacin, manzo Allah tura Zaid bin Sabit ya je koyi yaren Aramayin. A yaren da ya koya din akwai yaren Aramayin da yarurruka da yawa na Yahudawa. A cikin kwana 16 Zaid bin Sabit ya iya rubutun, ya iya karatun. Manzo Allah ce yanzu kai ka zama wakili na. Yanzu a masallatai mu su waye wakilan mu? Ranan da babu asibiti, an rufe asibiti, ana yajin aiki, da mu ce a anguwa kaza akwai marasa lafiya, a kawo su masallacin mu a zuwa dora musu ruwa. Muna da wannan wakilan? A muna da wannan wakilan? Amsa shine babu. Akwai ƙalubale da yawa a kanmu. Yanzu ne ba aka dan farfaɗon da ana so a gina Islamic center, a gina sakatariya, a gina ofisoshi, a gina wajen wankan gawa. Duk a wayannan abubuwa ɗin ba babu abu mai cin kuɗi ma sosai shine asibiti. Akwai maganin da baka isa ka saya ba sai ka kai matsayin consultant, baka isa ka zama ka duba wannan gurin ba sai ka kai matsayin consultant, baka isa ka buɗe pharmacy ba sai consultant ya zama wakilinka, wanda shine zai je ya saya maka magani. Consultant nawa muke da shi? An consultant nawa muke da shi? Kaga akwai ƙalubale da yawa, akwai ƙalubale da yawa. Wallahi akwai lokacin da ɗana bai da lafiya, a lokacin kusa da lockdown na coronavirus, wallahi sai da muka zaga duka chemist ɗin da yake lafiya, duka wajen sai da magani da yake lafiya, maganin da nake nema babu a wannan guri ɗin, sai a shagunan wa'inda ba mu ba, saboda su ne suke da pharmacy a wannan lokacin. Akwai rijista na musamman na pharmacy, sai kana da consultant ɗin ne da tsaya maka. Ba mu da shi, namu ne wanda suke da shi, ai nasu ne wanda suke da shi, mu ba mu da shi. Kuma wai makiyinka shine da sayar maka da magani. Ai ka san akwai ƙalubale da yawa. Makiyinka ba da Allah ce walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Har abada yahudu da nasara ba za su taɓa yarda da ku ba. In kaga sun yarda da kai, to ka bi addinin su ne. Wannan shi da gaskiyar magana. To amma mu a matsayin mu na musulmi ba mu wannan tunanin. Ga matasan mu suna lalacewa. Yanzu gobe mu zai kyau, ba gobe Asabar ba, a'a, gobe in ba mu nan. Kana tunanin yaranmu da suke lalacewa, suke shaye-shaye, suke abubuwan da bai dace ba, su da su zama wakilanmu in ba mu nan, wanda addinin bai dame su ba? Wannan abun tunani ne, abun bi kuka ne. A yanzu muna da shi din ma yaya? A yanzu muna da shi din ma yaya? Balantana ba mu da shi. A yanzu muna da shi yaya? Balantana ba mu da shi. Ya kamata musamman matasa, wallahi mu yi karatun ta nutsu makanmu, mu yi karatun ta nutsu makanmu. Ya kasance alaƙanka karatu, sana'a, karatu, sana'a. Kar ka kuskura a ce da safe ka buga ƙwallo, da rana ka buga ƙwallo, da yamma ka buga ƙwallo kamar shedan. Eh, wannan shi ne magana. Da safe ka buga ƙwallo, da rana ka buga ƙwallo, da yamma ka buga ƙwallo, in yunwa ya kama ka zo ka ce mama akwai abinci. Wannan wani irin lalacewa ne, wannan wani irin lalacewa. Ai wannan lalacewa ya wuce inda ake tunani. In banda cikin musuwa za ka ga wannan? In banda cikin musuwa za ka ga wannan? Allah shi kare mu. Sai ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah yu'adhibu alladhina yu'adhibuna an-nasa fid dunya. Allah yana azabtar da wayanda suke azabtar da mutane a duniya. Fada kala alal amir, Sai ya shiga wajen gwamnan Sham ɗin, fa da sau sai ya bashi labarin abin da manzon Allah ya ce game da haka. Fa amara bihim fa khallu, sai ya umarni aka kunce su, aka warware su. Wannan hadisi rawa Muslim, Imam Muslim ya rawaito. Al-anbat, malaci al-anbat bin al-fallahuna min al-ajam, masu noma wa'inda ba Larabawa ba daga cikin ajamawa. Sai hadisi na takwas, shine hadisi na 1607. Wa an ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma ra'a Rasulullah sallam himaran muwassamin wajhi fa ankara zalika fa qala: wallahi la usimuhu illa aqsa shay'in min alwajhi. Fa amara bil himarihi fa kuya fi haji natayhi wa huwa awwal man kawa ja'iratai. Rawahu Muslim. An karbo hadisi da gurin Abdullahi dan Abbas, Allah shi kara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wani jaki wanda aka yi masa zane a fuska. Sai manzon Allah ya kyamace haka, sai ya ce: wallahi ni ba zan taɓa yi wa dabba zane ba sai a wani gurin da ba fuska ba. Sai ya ummuci da wannan shi jaki din cewa tun da wannan zanen ya zama alama ne wanda Larabawa suke yi, Larabawa suna yin alama ma dabbobinsu. Menene hikimansu? Shine in dabban ya bata, in ya je ya shiga cikin wani dabbobi, da iya gane ai dabban wani ne saboda ya sa masa wani alama. Ai ko asalin zane ma a arewacin Najeriya ko a Najeriya ana yi ne lokacin da akwai fada na ƙabilu. Kowane ƙabila sun san nasu, ko kowane ƙabila sun san nasu. To su a jahiliyar Larabawa su suna yi madabbobinsu zane ne a fuska, domin in wani ya ɗauki dabban wani to zai iya ga dabbansa, ba wani maganar rikici. To sai manzan Allah ya hana, sai manzan Allah ce in da su yi wannan alamun su yi a cinyoyin dabbobin na baya. Wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito. Mala ya ce ja'iratani ai nahiyal warqaini haula dubur, wani ɓangare ne wanda ke tsakanin cinyoyi da dubura, sai a yi mun zane a wannan guri, amma a fuska ai madabbobi manzon Allah ya hana. Ai har yanzu ana samun akwai ƙabilun da suke in irin wani alama, wani sai ya kama kunnen dabba ya yanka, wani ya masa zane a fuska a tsakanin idanuwansa, saboda a iya gane cewa eh, wannan dabba na wani ne. To manzon Allah ya hana, sallallahu alaihi wasallam ya hana ayi a fuska. Rawahul Bukhari. An karbo hadisi daga gurin Abdullahi dan Abbas, Allah shi kara masa yadda, yace annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, lalle manzon Allah ya wani jaki ya wuce shi, wanda an yi ma wannan jaki din zane a fuskan shi jaki din. Sai manzon Allah ya ce Allah ya tsine ma wanda ya wannan zane. A wani hadisan ko ga mutane manzon Allah sai mu ci Allah tabbata gare shi ya ce Allah ya tsine ma wanda ya bada fuskarsa aka yi masa zane da wanda ya masa zane. Zane haramun ne, haramun ne a bisa, kuma yana daga cikin manyan laifuffuka. Sai dai in wanda ya maka bai sani ba, ko kuma kai da aka yi maka baka sani ba, sai shi wanda ya maka ya tuba, kai ma ka tuba. Amma mu sani duk irin wayannan abubuwa din shari'a ya hana. Akwai hadisi guda da manzon Allah ya faɗe ce la'anallahu wasilatu wal mustawsila al washimatu wal mustawshima. Manzon Allah ce Allah ya tsine ma wanda yayi zane da wanda aka yi mushi, da wanda take ƙarin gashi da wanda aka ƙara mata, Allah ya tsine musu. A wani hadisi manzo Allah ce da mai yin wushiriya ma Allah ya tsine mata. Ba ta da wushiriya ta je ta bada bakin haƙoranta a mata wushiriya, Allah ya tsine mata. Malamai suka ce duk abin da manzon Allah ya ce Allah ya tsine to babban laifi ne, yana ga cikin babban laifi. Da aka duk irin wa'annan ɗabi'un ba na musulunci ba ne. In manzon Allah ya hana ka hannu, Ka ji an ce manzon Allah ya hana kaza, to shikenan, daga ranar da ka ji an ce manzon Allah ya hana, to kai ƙoƙari ka hannu. Abinda ka aikata kuma da an kafin ka sani, sai ka roki Allah, Allah ya gafarta maka. Ina fatan mun fahimta, don da daman mu iyayenmu yawanci wace sun yi zane ma 'ya'yansu a rashin sani, ya rashin sani. Wallahi akwai wani ɗan uwana, lokacin muna yara, shi sanadin rabuwan sama da matarsa kenan. Ta ce za ta je wankan gida, ya ce to in kin je wankan gida, yaro na kar a mazane. Ko shi kenan, tana zuwa sai aka yi mazane. Sanadin rabuwansu kenan, tun yaron yana jariri. Kaga mai ya riga da ya san wannan abubuwa din. Don duk abin da aka ce manzon Allah ya tsine, to duk mai hankali ba ne nisanci wannan abu, domin tsinewan manzon Allah ba ƙaramin al'amari ba ne. Me kake tunanin a ce maka ga wani babansa ya tsine mushi, a ce dai ga wani babansa ya tsine mushi ko maman shi, kaga ai da ka gan shi ya zama dan banza ko? To balantana manzon Allah wanda ya bi baban kowa, ya bi maman kowa, a ce manzon Allah ya yi tsinuwa. To abin da manzon Allah ya tsinuwa, ka yi ƙoƙari ka nisanta. Kar ka ce ai dan mu a gane yaran mu. To an gane yaran ku sai me? Sai me? Sai me da an gane yaran sai me? A duk irin waɗannan kurakuran ya kamata mu rinka nisantan su. Wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito wannan hadisin. A wani riwaya na Imam Muslim har yau, na ha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an darbi fil wajhi. Manzo Allah ya yi hani ayi bugu a fuska. Manzo Allah ya yi hani ayi bugu a fuska, bayi da amfani. Ko a makaranta ne, wayanda suka san yadda ake ladabtarwa, ba a ladabtarwa wajen da zai cutar da yaro. Ina ba da mu fahimta, ana nisantan fuska. Ko dabba ne, manzon Allah ya hana a buge shi a fuska. Je ka gwada inda ka mari saniya ko wani dabba, da ga ya kauda fuskansa. Saboda abu mai tsada a gurin dan adam shine fuska. Sai ya sa manzon Allah ma ce duk wanda Allah ya jarabce shi da abubuwa guda biyu, da masoyansa guda biyu, ya haƙuri, sakamakonsa aljanna. Menene habibata ne ɗin masoya guda biyu da mutum ya fi so? Shine idanu. Idanu, idanu. Kuma ido yana ina ne? Yana fuska ne. Don haka ko da wanda suke karantarwa ne, su rinka nisantan duka a fuska, ba ƙaramin kuskure ba ne. Duk wajen da zai cutar da yaro, ba a buƙatar a matsayinka na mai karantarwa ka yi masa wannan, ka yi masa hukunci a wurin. Sannan kuma ba kowane yaro ba ne ake masa duka. Ba akwai limit ɗin da yaro zai kai a masa hukuncin duka. Akwai limit ɗin da yaro zai kai, ko bai kai ba rarrashinsa da a yi. Akwai yaron da shi ba wai hukuncin duka yake so ba, a'a, shi yana buƙata ne a lallabe shi. Akwai wani malamin mu, lokacin muna karatun allo a gurin shi, shi ba ka raba shi da wani irin minti mai amarya, irin minti mai amarya na daɗin nan. Akwai wani minti da ga akwai wata bara ta yi gwaggwaro, ana ce masa minti mai amarya. Ba ka taɓa rasa shi da ledarsa guda ɗaya ko guda biyu aljihunsa. Shi abin da yake zuwa da shi, ƙananan yara, ƙananan yara, in mun zo makaranta sai ya rinka rarraba mana a wai saboda mu samu nutsuwa mu tsaya mu yi karatu din. Haka ake buƙata. Amma wani malamin shi da aka ga bugu kawai ya sani. A wannan kuskure ne a karantarwa. To in ma da a yi bugun, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana a yi a fuska. Ai an yi umarnin mutum ya bugi matansa, ko ya halasta mutum ya bugi matansa, amma ba a karin farko ba. Me Allah ya ce a farko? Fa'izuhunna, ku yi musu wa'azi. Ta yi maka abin da ba daidai ba, ka ce mata ya taƙi ta yi, Allah ce mata wa'azi. Fa'izuhunna shine mataki na farko. In ba ta ji wa'azi ba, sai a je mataki na biyu, shine mai wahjuruhunna fil madaji. Sai ka kaurace mata wajen kwanciya, ka kaurace mata wajen kwanciya. Eh, sannan taƙi Ka ƙaurace mata ba ta damu ba, sai a je mataki na uku, shine me? Wadribuhunna. Sai a je matakin duka. Don wata duk ba da jin yaren wa'azi, ba da jin yaren ƙaurace wajen kwanciya, a sai ta ji duka na rasan kai ma ɗan yau ne. Na bar ana samun haka. Na amma nisanci fuska, manzo Allah ce da yi dukan a nisanci fuska. Wata ba da jin wa'innan yare guda biyu, sai yaren duka take ji. Eh, ka zo ka same ta kawai ka mata wasu ta ƙi da ji, ka ga wace mataki sai bugu. Eh, in ta fito shi kenan kuma sai an gyara kenan. Ina ba da mun fahimta. Akwai wani bawan Allah da ta ba mu labari, shi kawai ya kawo mun karar matansa ne, ce malam matan nan tsafta na yi mata wa'azi, na yi mata wa'azi, ta ƙi ta yi tsafta. Sai ce mazo shawarin da nake so da kai shi ne kawai abin da za a yi, karkace mata komai, kar ka sake ce mata komai. Kawai 11 da yana yi ko ƙarfe 10 sai ka yi wankan ka fes. In ka yi wankan ka fes sai ma ka ce mata da Allah duba mun yayi kyau, ka sa hulanka akwai wace yayi kyau. In ta ce ya kyau, ka ce to shi ki da Allah an ban dawo da bai kirbe ko ba. Haka ko yayi. A zama da mata sai da hikima, wallahi zama da mata sai da hikima. Haka ko yayi wankan sa fes, sa kayansa mai tsada, ya ce da Allah an ban dawo da baki kulle ƙofa. Ya tafi ya dawo masallaci ya kwana, bai je ko ina ba. Ya dawo masallaci ya kwana, washe gari ƙarfe 11 dare ya sake yin wankan sai ya ado, sai ce da Allah duba ma da ya kyau, da Allah an ban dawo baki kulle ƙofa. Sai ta zo ta tsaya bakin ƙofar, sai ce ka faɗa min ina kake zuwa. Sai ce to ke baki yin ado, akwai wata ne dama wanda take dan kawo mana abinci, ina zuwa gunta ina yi hira in dare yayi, dama akwai ɗakin gannan ta ina kwata. Ce me da mun kan ce tsaftar ne, to da a gyara. Shikenan an warware matsalar. Eh, waliyi ma bai ji ba, ba wanda ya ji, ba kowane abu ne ake ɗauka kai ma waliyi. A kai da kanka za ka iya magance matsalar ka. A ban taɓa buga mana misali ba, ni ma akwai da na zo na kwana a masallaci. Wallahi akwai da na zo na kwana, an bata mun rai masallaci da zan kwana a masallaci. In na kwana da yi abin da bai dace ba, da yi abin da bai dace ba. Sai sa wanda ya karanci irin wannan zama da mata, a ba dai daga hankalinsa ba, ta maka ba daidai ba, to yanzu ƙyale ta, kai ma ka fito mata ta yanda ba da tsammani, sai ku haɗu a tsakiya, sai ku haɗu a tsakiya. Amma ka cewa na bata maka rai da aka yi saki, sai ya gaba ka wuce shekara 20 ba ka yi saki ya kai uku. Wannan shi ne. Ta ce maka kai waye, ka ce ni baki san ni ba, ni baki san ni mijin ya ce kai kuma wa, sai ka hakura, kwantar da hankali ka nutsu. Sai na Umar ma ba an masa haka ba, ko ba yi masa ba? Ya zo ne yana magana wa matansu, su sun saba a Makka in sun yi magana wa matansu da sun kuyar da kai, suna jin duk abin, ba za su tanka musu da magana komai ba. Matan mutanen Makka ba ka suke yi, amma matan mutanen Madina a'a, su kuwa miji na musu magana ma suna masa, na gwada masa yatsa, suna gwada masa. Sai matan Makka da suka yi hijira da mazajen suka zo, su ma suka ɗauki na mutanen Madina. Kun san hali yana naso. Sai na Umar wata rana yana magana wa matansa, ita ma tana mai sai ce ni nake miki magana kina mai wata, kai kuma awa mani kike bata da? Tace wanda ya fi kama an bata masa rai, ana bata masa rai. Waye wanda ya fi shi? Hankalin sai na Umar ya tashi, sai ya je gidan manzon Allah wajen yarsa, sai ya sallama ya ce ina mai gidan nan? Sai ai mun bata masa rai, ya je masallaci, ya ce ba dai da ba sai ya kwana 29. To kaga shi a matsayinsa na Umar a nasa awa, kuma ga wanda ya fi shi. To wallahi zama da mata sai an yi haƙuri. Zama duk yanda kai da zama da mata, wallahi sai an yi haƙuri. To idan matsala ya gagara ci, ya gagara cinyewa, in aka je matsayin bugu, to kar a yi bugun yanda da a cutar, kuma kar a yi bugun a fuska. Allah ya samu dace. Na'am. Manzo Allah ya hana a yi bugu a fuska, wa an wasmi fil wajhi. Sannan manzo Allah ya hana a yi zane kuma a fuska. Wannan na shi da ƙarshen hadisi a babin go? Na'am. Na'am, sai babi na 283.
Akwai lokaci ko? Na? Na'am. Babi na 283. Babu tahrimu at-ta'azib bin nari fi kulli haywanin hatta namlata wa nahwa. Babun da Imamun Nawawi zai karantar da mu hani da aka yi, haramun ne mutum ya yi azaba da wuta ma kowane irin dabba, hatta tururuwa. Manzon Allah ya yi hani a yi azaba da wuta wa nahawa da kwatankwacinsa. Kaga daga samu a gurare da yawa kuma ana azaba da wuta. A wasu CID office ɗin, wajen da ake bincikan marasa gaskiya, kai wasu guraren ba za ka ga ana sa mutum shokin ne a jikinsa. Bai dace ba. Nan ba karantar addinin musulunci ba ne. Wanda ya kware wajen iya bincike, ai akwai CID ko? Shine mai criminal investigation mene department. Akwai kuma CIB, akwai CID. Akwai wanda aikinsu su binciki, akwai wanda aikinsu su nemo mai laifi ne. E, su kawai aikinsu sun kware da wajen neman mai laifi. Suna ganin sai yana tafiya yana kalle-kalle, na ce kai fa ina kake, daga ina kake, in ya ruba da gudu sai su kama shi. To su wannan aikinsu kenan, abin da suka kware kenan. Akwai wanda kuma su da a kawo musu ne kuma su bincike shi. Akwai wanda aikinsu kuma su hukunta mai laifin na. Akwai wanda aikinsu kuma su ɗaure mai laifin ke. Su ai masu ɗaure mai laifi? Alƙalai. Ko akwai wanda za su ɗaure shi wata 2, akwai wanda za su ɗaure shi wata kaza, akwai wanda za su ɗaure shi ma rai da rai. To dukkan wa'innan su ji tsoron Allah. In mutum ya sharri ma wani don abin da zai samu a duniya ɗan kaɗan, ya sake mara gaskiya kama mai gaskiya, saboda an ba shi ɗan kuɗi ɗan kaɗan ɗin da zai cinye shi ya ƙare ya bar shi a duniya, to ranar tashin alƙiyama zai haɗu da Allah. Eh, kuma karo da Allah, haɗuwa da Allah ba daɗi. Ga Fir'auna nan a duniya, je ka Misira da ganshi da suka yi karo da Allah, yanzu ya yake? Da suka haɗu da Allah ya yake? Yana sai da ya shekara 40 yana ce shi Allah ne. Duk tsiyan shaidan bai ce shi Allah ba ne. Wallahi duk tsiyan shaidan bai ce shi Allah ba ne. Amma Fir'auna da ya ce shi Allah, Allah ya zira masa ido. Amma da Allah ya kama shi a ƙaramin lokaci ya ka gan shi sai labari. Don haka duk wani jami'in tsaro ya ji tsoron Allah, musamman jami'an tsaron Najeriya. Eh, in banda ha'inci irin na ƙasar nan, ha'inci, ha'inci mai lasin irin na ƙasar nan, a ce Brigadier General, mutumin da akwai sojoji sama da 200 tare da shi, Brigadier General ba a je a kashe shi. Ai ka san jami'an tsaro, matsala ya faru cikin jami'an tsaro. Brigadier General ba, ba colonel ba, ai ba lieutenant colonel ba, ba colonel ba, ba brigadier ba, brigadier general ba, two star general, two star general ba, a ce an je an harbe shi a cikin bataliyarsa, an kashe shi, ba ɗaya ba biyu ba. Kai ka san ƙasar nan sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma ka ce da ni da kai a kare mu, a shi brigadier general ko ritaya yayi, ko ritaya yayi, mafi karanci akwai gidansa akwai sojoji, motarsa akwai soja, duk yadda ne ce yana tare da soja har mutuwansa. Amma aka silale aka je aka kashe shi. Wannan ba ƙaramin abin da mai tunani zai yi tunani ba ne. Wannan ba manyan sojoji kenan, banda captain, banda lieutenant colonel, banda colonel. Ƙananun sojoji ka irin lance corporal, corporal, sergeant, su kan wannan ba a maganansu, bila adadin ne kawai. To wanda ne ba da tsaro kuma shi ne ake kashe shi. Ai kaga tsaro ya lalace, Allah shi kare mu. Sai hadisi na farko a cikin wannan babi din shine hadisi na 1609. Wa an Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu qala, an karbo hadisi da gurin Abu Hurairah Abdurrahman bin Sakrin, Allah shi kara masa yadda, ya ce ba'athna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi Bi athil manzon Allah ya tura mu wajen wani aike da ya tura mu. Faqala, sai ya ce, in wajadin fulanan wa fulanan, in kuka samu wane da wane, lirajulaini min Quraish, mutane ne guda biyu daga cikin Qurayshawa, sammahuma, wannan manzo Allah ya ambaci sunansu, fa ariquhuma bin nar, manzo Allah ce ku ƙone su da wuta. Summa qala hina aradna al-khuruj, sai manzon Allah ya sake faɗi lokacin da muka yi niyan da mu fita mu tafi. Kaga da ya faɗa ba wahayi kenan ko? To yanzu Allah ya ce masa kare azaba da wuta. Shine sai manzon Allah tsami ci Allah tabbata a gare shi lokacin da suka buƙaci nasu fita ce, inni kuntu amartukum an tahruqu fulanan wa fulanan, na ummuce ku lokacin da za ku fitan nan cewa ku ƙona wani da wani. Yace wa innan nara la yu'azzibuha biha illa Allah. To ku sani ba wanda yake azaba da wuta sai Allah. Sai manzon Allah ya hana su su ƙona su. Sai manzon Allah ya ce musu, fa in wajadtumuhuma faqtuluhuma, in kun same su ku kashe su kawai. Ka ba magana azaba da wuta. Da manzon Allah ya faɗa musu ba wahayi ko? Amma yanzu wahayi ya zo an hana manzon Allah. Dama wa ma yandiku anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Manzon Allah baya faɗan magana son ransa sai abin da aka yi masa wahayi. Don haka ba azaba da wuta. Jami'an tsaro su sani, duk wanda ya azaba mu wani da wuta, to ranar tashin alkiyama duk amsa tambaya a gaban Allah, ranar da babu wani lauya, wanda ya sa shi yayi din bayina. Rawahul Bukhari, Imamul Bukhari ya rawaito wannan hadisi. Sai hadisi na biyu, wa an ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu, an karbo hadisi da gurin Abdullahi dan Mas'ud, Allah shi kara masa yadda. Kala ya ce, kunna ma arsulan fi sabarin, mun kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam halin tafiya, fan talaka li hajati, sai manzon Allah ya tafi don biyan bukatarsa. Fara aina humratan ma'aha farhan, sai muka ga wata tsuntsuwa tana da ƴaƴayenta. Fa akasna farahuma, sai muka ɗibi wayannan ƴaƴayenta. Fa ja'a da humratun ta'arishu, sai ga wannan uwan wannan tsuntsaye din tana ta kan cewa ya a gurin. Fa ja annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sai aminci Allah tabbata a gare shi ya zo. Fa qala, sai ya ce, man fa ya hazihi biwalidiha, wane ne ya raba wannan tsuntsuwa da 'ya'yanta? Ruddu waladaha ilayha, ku mayar mata da 'ya'yanta. Wara'a annan wara'a ay qaryatu namlin, sai kuma a tafiyan sai suka ga wani rami na tururuwa, qad aharagna, an kona wannan ramin da tururuwa din suke. Faqala, sai manzo Allah ce, man kharaqa hazihi, wane ne ya kona wannan? Kullu, sai muka ce, na hannu mu ne. Qala, sai manzo Allah ce, innahu la yanbaghi an yu'azab bin nar illa rabbun nar, ba wanda ya dace ya azaba da wuta sai mahalicin wuta. Kun ga ba yin azaba da wuta. Akwai wani hadisin da a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani ya ga tururuwa a gidansa da yawa, kawai sai ya ƙone su gaba ɗaya. Yana ƙone su gaba ɗaya, ƴaƴansa gaba ɗaya suka mutu. Manzon Allah ya ce, in kun ga abin da ba ku saba gani a gidajenku ba, to ku roƙi Allah ya tsare ku daga shedan. Sai ka ce, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. To idan shedanu ne za su tafi, ƙarshe manzo Allah ya ce ku ba su notice ɗin kwana 3. Da su tafi. Wani bawan Allah ce min ya shigo bayan gida sai ya ga tsaka. Da ya ga tsaka sai ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai nemi tsakan ya rasa. To kaga yanzu inda ya buge shi, ba mamaki kuma sai ya zo kwanciya ga kyanwa da ɗan kwali akan garinsa, kaga an shiga damuwa. Da dama ana samun haka. Da ga mutum ya bugi abu, abin ya sauya wani sheka, ya zama masa abin da ya tsoratar da shi. To kai musulmi ba a bar rayuwanka haka kawai ba. In ka ga abin da baka saba ganinsa ba, ka roki Allah ya tsare ka daga sharrin shaidanu. Musamman masu sabin gidaje a guraren da babu mutane da yawa a gurin. Da ka iya ganin maciji, da ka iya ganin wasu abubuwa. Don haka idan ka gani ba a san a karin farko ka kashe shi.
Abinda wannan hadisi ya karanta da mu dai, manzo Allah ya hana ayi azaba da wuta. Qauluhu qaryatun namlin ma'anahu mawdu'un namli ma anablin, gurin da tururuwa suke haɗuwa a wannan gurin. Ina fatan mun fahimta. Wannan shine hadisi na ƙarshe ko? Insha Allah a nan dan tsaya. Abinda na faɗa na daidai, muna roƙo Allah subhanahu wataala shi ba mu ladansa. Wanda na yi kuskure, wanda ya gano kuskuren, ina buƙatar gyara, inda ni da ku baki ɗin mu gano kuskuren ba, amma Allah subhanahu wataala ya kaddara mai kuskuren, muna roƙo Allah subhanahu wataala shi yafe mana. Na'am. Wa alaikum assalam.
Haka wani hukunci wanda ya fara sallah a masallaci, sai ya ji an kira sallah, sai ya yi nashi, sai ya tashi ya yi, bai tsaya ya ji
Na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hani duk mutumin da yake masallaci har aka kira sallah, to manzon Allah ya hana yayi wannan sallan sai ya jira an yi sallan tare da shi. Sayyidinmu na Musayyib na masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan an kira sallah sai wani matashi sai yayi sallansa, sai dai fita daga masallacin, sai dai mu na Musayyib sai aka kira shi, sai ya ce masa, ina da ka je bayan an kira sallah kana masallaci? Sai ya ce yana sauri ne da tafi. Sai shi sai mu sai ya ce masa, manzon Allah ya ce duk wanda aka kira sallah yana masallaci kar ya fita sai an yi wannan sallan da shi. Sai shi wannan matashi ya ce ni ina sauri nan tafi, sai ya tafi. Can da aka idar da sallah sai aka zo aka faɗa masa irin Musayyib, ai wannan mutumin gashi nan an zo da shi ya faɗi akan abin hawansa ya kare a waya ya mutu. Sai Musa ya ce na san haka da ya faru ko kwatankwacin haka. Ya ce don Allah ya ce falahdarin lazina yukhalifuna an amrihi an tusibuhum fitina aw yusibuhum azabun alim. Ya ce ka gargaɗi masu saba ma umarnin manzon Allah sallallahu, fitina da iya samun su ko azaba mai raɗaɗi. Ya ce na tabbatar da haka zai faru da shi ko kwatankwacin haka. Kaga me muhallin shaɗin mu? Duk wanda yake cikin masallaci aka kira sallah, to bayi da ya ce ya fita daga wannan masallaci in bai yi wannan sallah din ba sai ya jira dole an yi tare da al'umma. Ina ba da mun fahimta, kuskure ne ya fita. Wannan shi ne, Allah ya samu dace. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Wa alaikum assalam. Wannan ya riga me yake cewa? Na'am. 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 Sai kona su da wuta, shi ma ya dawo daga ra'ayi. Khawarij ne. Eh, khawarij ne. Ko kuma a wani ɓangare ne 'yan Shi'a. To da ya kona su da wuta, wace ya tabbata su wanda ka kashe da suke ce kai Allah ya tabbata hakan ne saboda ka kona su da wuta. A lokacin sai da Ali ya gwada nadamarsa. Kuma wannan duk ɗan adam zai iya yi wani abun sai ya firgitar da kai, sai kai abun da ya sa ma shari'a baka sani ba saboda ka firgita. Ina ba da mun fahimta. Allah ya sa mu dace. Ina me kake cewa? Na? Shi wanda an masa bai sani ba bai da laifi mana. Bai da laifi, ai bai sani ba. Ko ma ya sani din yanzu ya ji wazi ya toba shikenan ba. Ba kuma lalle sai ya goge zanen ba. Ina ba da mun fahimta. In ba akwai abin da zai sa ya batar da zanen ba ne, kamar yanzu ina ga an samu wasu mayukan da idan an sha ba sai ga zane babu shi. Amma idan ba wannan ba, a ce wai shari'a ya kallafa maka sai ka goge, shari'a bai kallafa maka ba. An yi maka a rashin sani baka da laifi, ka yi a sani tuba ma Allah, shikenan. Shi ma wanda ya maka ya yi a rashin sani ya tuba ma Allah, shikenan, Allah zai karɓi tubansa. Ina ba da mun fahimta. Allah ya samu dace. Na? Sa abu a yi mene? Na ƙone su, eh. A sharhin Salul Usaimin Da ya a Riyadu Salihin, ba mu karanta shar'an ba ne, ya ce shi ma wannan ya shiga matukan abubuwan ba cutar da kai suke ba. In suna cutar da kai ne, to wannan da aka kashe su na su ma ba da wuta ba, sai da wani magani ne daban. Ina ba da mun fahimta. Amma idan ba su cutar da kai, ka rabu da su. A shirin Salihu da Samin ya kawo. Amma ko su din ne ma cutarwa, ba za a yi da wuta ba. In akwai maganin da za a yi su watse, su watse. In akwai maganin da misali babu maganin da za a sa su watse, sai dai maganin da zai kashe su, to in su din sai a kashe su, amma ba za a ƙone su da wuta ba. Ina ba mun fahimta. Wannan shi ne ɗaya daga cikin fatawoyin malamai karɓaɓɓu. Wallahu ta'ala alam bisawab. Allahumma izzana bi izzatil Islam wa akrimna bi karamatil Qur'an. Allahumma man aradana bi sharrin farud sharru alayhi. Allahumma man aradana bi khairin fakir ya rabbal alamin. Allahumma aminna fi awtanina wa asli a'immatana wa la umurina ya rabbal alamin. Ya jabbar ya qari ya zal jalali wal ikram. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.